To fa, Hassan Makeup ya zagi Dadi Lola. Wata 'yar TikTok ta fito ta yi magana akan Hassan Makeup. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka ga wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Hassan Makeup, ya fito ya magana akan abin da Dadi Lola yake masa, inda ya haɗa da cewa ai Dadi Lola tsinanne ne kuma la'ananne ne. Inda muka ga Dadi Lola ya kafe hoton babar Hassan Makeup da mahaifin Hassan Makeup, yana tsitsine musu, sannan kuma yana zagin su, inda Hassan Makeup ya ce ai ƙyanƙyamin shi Dadi Lola yake ji. Sannan za ku ji cewa wata shahararriyar 'yar TikTok ta fito ta yi magana akan abin da Hassan Makeup ya yi wancan satin, inda ta ce ai ya rufe comment section ɗinsa saboda ya wani posting. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi, wallahi ni ban ce mai kyau ne, amma dai na san na hika kyau. Ƙazami, ƙazami. Wallahi, wallahi ni ma tsantsanin shi nake. Wallahi in ba tsantsan wannan ɗan luwaɗin ba nake, zakka ɗan asaran wannan, in ba tsantsanin shi ba nake, Allah tsine wa albarka. Kai dai wannan masu gama kaya da kai ma sun yi asara. Shege mugu. Mugu, baka da guri a rayuwa, ko kai ka tozarta mutum ka ji daɗi. Wannan ce ake baka in baka ni, nawa ce ake baka in baka? Saboda ka san ai ina da kuɗin da zan baka. Ina da kuɗin da zan baka, ai ka san shine yasa kake bakin ciki. Ka zo ka fake yanzu wani wai taimako yake na ƙarya, a bashi kuɗi ya kashi. Manafiki, manafiki, a ɗauki kuɗi, a ɗauki ga mazan kirki nan a ɗauka a basan, za a ɗauki a ba ɗan daudu. Wataran ka musu sheri masu baka. A wataran ka musu sheri ka ce ga abin da ya gamo ku. Na san halin ka sarai ai, ni kuma Allah ruwa man asiri, ina sana'a ta ba a san wani an yi so a ga ina an yi so a ga irin ina yin irin naka. Ana biya na ina ba mutane bidiyo, ana biya na ina ba mutane. Dan luwaɗi mai mata, kai kuma na dawo kanka, ka zo in baka jari. Ka zo in baka jari, sai fa kake so a baka dan ka san akwai dada. Akwai dada guda wanda inda baka haka ce kuɗin. Haka inda baka ma ya ishe ka, tun naka kai matsiyaci ne. Ka zo in taimake ka. In kuma naira kake so a baka hallo sai a baka. Sai a baka. Ka zo in baka jari. Ka kamu ka wasa wannan abin, ka raba su zuwa gidan matan arme, kana kashe arme. Kai yanzu man la'antacce tsinanne da mataka abin ka ruwa ma kanka asiri, ku ruwa ma kanku asiri da mataka, ka rinka shanya mataka abin magana da mataka, ka je a cika, ka je ka muna namiji ka mai da kanka mace. Yo kai dan uban ka zakka, in bana kai dan asara ne, kai da kiki ne arne kai. Wai tsawa in tambaye ka, kana yin sallah? Kana sallah wai? Ina sallah, ina azumi, sa ina bi wannan tsinan nan ko kai bar ni in ci uwar shi. Wallahi wannan dan renin wayo ne. Ni ban da wasa kuma ni ba gashiya ba nake. Wallahi ban da gashiya kuma ni ban san mazayen magana ba. Ni ban san mazayen magana an gaya min. Wallahi ban da wasa bi ta yi da ku a ga mai wasawa. Dan Allah dan a ga wanda a ga uban da zai wasa. A ga uban da zai wasa ni da ku. A ga uban da zai wasa zakka dan asara dan luwaɗi da matakka, da matakka shekarun abuɗiya maza suna cinka da matakka, da matakka. Har da ma ni ina yaban da zinin kowa, ban ni da kowa, hai ban da hakkin kowa, ban da mata, ban ni da kowa. Balla sana ma Allah ruwa mun asiri da in yi luwaɗi gwanda na mutu. Da in yi luwaɗi gwanda na mutu kuma dan luwaɗi tsinanne zakka dan asara. Ina voice ɗin da kace zaka dora? Dama irin shine voice ɗin da ka dora. Ina voice ɗin yake da zaka dora? Ka dora. Ni ba abin da sha mun kai ni kai barkashin gaba. Ni ba abin da za a zo dora fa ya zo ya dame ni. Wallahi babu shi.
Sai da kai daɗi. In sa kare ta ta haushi. Wow, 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 wow. Hassana Makeup. Yar luwadi mara mata. Yar luwadi, yar awaliya. Ani ba na cin haram. Ke baki saki ba na jari ba. Sakina zaki kai ma jari. Sakina Jama'i. Ainihin sunan uwarki kenan. Idan kuma kin ce ƙarya ne sunanta ba Sakina ba, ki fito ki rantse. Ko da kike ai tsinanniya ce, ko da me ma zaki rantsuwa tunda kika ɗauki hoton uwarki ma kika ce ba ita bace uwarki. Hassana yar gidan Sakina, sunan uwarki kenan Sakina, ki je ki kai ma Sakina jari su gyara gidan lakan da suke ciki tukunna. Dan ni iyayena ba su taɓa zama cikin gidan laka ba. Kin gane ko? Ki je idan dai tutiyan arzikin kuɗin kawalci ne kike gaddara da shi, ki je ki kai ma Sakina ta gyara gidanta da shi. Ki kai ma Ali, Baba Ali, dan Ali, haka ake kiran ko dan Ali. Maimakon su dinga ce maka yar Ali, na su ina ce maka dan Ali. Kana ta iyo dan luwa da mai mata, dan luwa, me ka faɗa a ciki? Dan luwa da mai mata, kuma ka san da cewa luwa da ba aiki na ba ne, inda ce aiki na da na fika daraja, na fika kasuwa. Duka na ga wasu sokaye jahilai sun zo kasan comment ɗinka suna wallahi hakan ya fi kake, to me namiji zai yi da kyau in ba ku jahilai ba ne? Ah, ni wallahi ba zan iya ci abin da wa zai ma ba ku. In ka ga mutane fa a kasan comment ɗinka ba suna daga maka wannan, suna daga miki tuta, karuwai ne fa wanda kike musu kawalci ne fa. In ga mutane suna yaban ki fa, sun san da cewa su ma yan iska ne, ballagazazzu ne. Duk mutum na gari ba zai so ki ba.
Ke fa kin zo a asara, iyayenki sun ci takashin su a banza, sun yi asaran aihuwa, sun haife ki a asara, kuma asara zaki koma. Kina magana kina daddaga nan, me yake dagawa a nan? Kin taba ganin na magana ina haka ina haka? Me zan daga a nan? Namiji ne ni, ni mai iya cin Sakina ne a unguwan kara-kara da yake garin Nijar. A'a, ki je ki gyara ma Sakina da Ali gidan lakan da suke ciki tukunna, sai ki zo makara. Amma ni ba sa'an ki ba ne. Ke da kika sa hoton uwarki kika tsine mata, ai an gama da ke. Ai na gama ma wasan, tunda zaki tsine ma uwarki, uwa ba zaki tsine ba. Duk tsinin ma da ke cewa kina tsine ma iyayen mutane, uwanki ke tsine ma. A ce kakka biye dan Allah dan Annabi, kawai da ya ce muka in biye ma Hassana, sai na ci gindin uwarta, ko ban gama ban fara kawo komai ba, sai na ci mai cin uwarki. Ke duk wannan surutun da ke yi har yanzu baki an sa abin da nace miki ba. Karanta mun Fatiya yau Juma'a. Dan ke karanta mun Fatiya, sai ki gaya mun ta wani hanya kika samu wannan kuɗin da ke tutiya da shi na kawalci, na luwaɗi. To ni bana cin haram. Ki je ki kai masakina da Ali, watakila su za su ci, ko kuma ki je ki gyara musu gidan lakan da suke ciki. Kin gane kun kika gyara wannan gidan lakan da ake ciki da yake kara-kara, sai ki zo mu yi magana dan mai cin uwarki. Ina nan sai na ka abubuwan da sai na ci mai cin uwarki. Ni addu'a na shine Allah ya gama ni da ke ido da ido. Duk wannan bakin baki saki ba, wallahi anan za mu gane waye namiji. Sai na ci gindin uwarki kuma ko ashi baran ce ba. Shegiya yar gidan Sakina mai adashen gindi. Sai na ci uwarki, sai na ci uwar Sakina, sai na ci uban Ali. Kin gane ko? Sakina da Ali, Ali mai faskare, Sakina, Sakina jama'i. Aini ke mai ake kiran ki Khadija mai bakin ke, sunan uwar Hassan ko kafara ba zai ba in na yi ƙarya. Kar Allah ya min rahama. Sunan uwar Hassan Sakina, tana kara-kara a Nijar, gidan laka. Ni na gaya miki wannan ita ce kuma wasan kin santa, sake kafa hotonta, in ki sake gano wani ma ki sake gaya mai. Sunanta kenan Sakina tsinanniya.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wata shahararriyar 'yar TikTok wato Hani ce ta ɗora wani faifan bidiyo inda take magana akan Hassan Makeup da ya rufe comment section, inda Hassan Makeup ya ɗora shi ma wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok inda yake cewa ai ba don komai ya rufe ba saboda kar ya jawa shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Shagari Shagi zagi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, Hassan Makeup ya yi wani posting amma ya rufe comment section na shi, ya za mu yi? Daidai ne, haka ya kamata da mutane. Wannan post din na san da sai ya ja magana, amma ya danne ya kashe comment section din shi, sai ku ta yi a cikin zuciyar posting amma ya rufe comment section na shi, ya za mu yi?
Sanin da nayi.
Daidai ne, haka ya kamata da mutane. Wannan post din na san da sai ya ja magana, amma ya danne ya kashe comment section din shi, sai ku ta yi a cikin zuciyarku.
Amma dai kin san ni ba tsoro ne sa na rage kuma ni dina. Ko ba wani wai magana ba ce ni yanzu ke zuwa magana ce ta ga wanda ba a ga ita ba da. Kina ji, ni in je mun yi bidiyo da wani, gaskiya ban so in janya wanda ba a zage shi. Ki leka shiga komantar in Shagari ba zagin shi ba ake. Kenan nan me mun yi bidiyo da shi zan janya mishi a rinka zage shi. Yanzu ni alƙawari ne, duk wanda muka yi bidiyo da shi, in dai ba ni kaɗai ba ne ba, wallahi wallahi daga alama an fara zagi sai irin komantar. Amma ni dan zagi ko irin zagin ana so a yi min, ni kan kana bar in zagi kai da na ci kan buro uba ne na ci.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin wato Hassan Makeup ya fito ya yi wa Daddy Lola wankin babban bargo, inda ya haɗa da cewa ya zo ya bashi jari sai fa yake so ko kuma naira. Sannan muka hango wani faifan bidiyo inda shi Daddy Lola ya ɗora hoton Hassan Makeup da kuma babar Hassan Makeup da kuma mahaifin Hassan Makeup, inda yake cewa sai da shi, shi Daddy Lola kenan. Sannan kuma kun ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Hani ce ta fito ta yi magana akan Hassan Makeup da ya rufe comment section ɗinsa, inda Hassan Makeup ya fito yake cewa ya santa ne ko bai santa ba ne. Sannan ya fito yake cewa ai baya son ya jawo shi Shagari Shagi zagi ne. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.